Jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, yau ga mu a shagon Alhaji Rabi'u Beauty Guarantee wanda ke cikin garin Kaduna a Sheikh Abubakar Gumi Market. Yanzu bari mu je mu ji ta bakin Alhaji Rabi'u da kaman me da me yake siyarwa a cikin shagon nashi. Malam, ko za mu iya sanin me sunanka?
To, sunana Rabi'u Muhammad Ali, amma an fi kira na Rabi'u Beauty Guarantee.
To, masha Allah.
Yawa, shi ni ne kuma manager director na Beauty Guarantee Cosmetic Villa. Da inda kuka ji an ce Beauty Guarantee Limited, to shagona ne. Muna da branch daban-daban daga wajaje daban-daban, wanda akwai a nan Central Market, akwai a Block 146, shop number 16 da shop number 17 cikin shi Abubakar Gumi Market kenan. Amma banda wannan ma akwai ma a Block 140, shop number 16 to 13. Kuma banda wannan kuma ina da wani, akwai wani branch a can bypass wanda number 7 can Nnamdi Azikiwe.
Bypass wani ɓangare?
Can adjacent kusa da dai Almisri, adjacent na wannan Zenith Bank.
Ok, dama
Yawa, nan wajen. Wannan kuma akwai a can AAM Neighborhood Plaza, wannan wajen Muhammadu Buhari, daidai SN Junction. To, abubuwan da muka fi sayarwa, mun fi sayar da cosmetics da kuma turaruka da duk wani abun da mace za ta buƙata na shafe-shafe.
To ai baka nuna mana ɓangaren turarukan.
Yau akwai ɓangaren abin da ya shafi turaruka, kamar ga su nan, akwai na shafawa, akwai na wannan. Yanzu abin da ya shafi mai, wannan mai kala daban-daban, da na gida da na waje. Akwai abubuwan da ya shafi turaruka, akwai na gogawa, akwai na fesawa, akwai waɗanda mata musamman amare suke amfani da shi.
Shi turaren.
Yawa, kamar abin da ya shafi turaruka.
To za ka iya nuna mana wanda amaren suke amfani da shi musamman?
Yawwa, kamar na farko akwai turaren da mata aka fi sani kamar humara dai a Hausance. To amma akwai na Turanci wanda aka riga aka modernizing ɗin shi, wanda ake ga shafa shi ake gabaki ɗaya. Musamman ga wani nan, daga zaran kin buɗe, yana buɗe shi za ki gan shi fari ne a ciki. To mace daga zaran ta yi wanka sai ta shafa shi kafin ruwan jikinta ma ya tsotse.
Dan shafa mun mu gani.
Tana shafa sai ga jikinta gabaki ɗaya tas tas.
Kuma na ji yayi ƙamshi sosai gaskiya.
Yawwa, to in har tana amfani da wannan sai mata 24 hours. Wannan kuma akwai na body spray wanda ake shafa kuma a jiki, akwai sa kala kala. Wannan akwai kuma na jiki, akwai body spray, akwai body mist, akwai cologne, akwai perfume. Perfume masu kashi kashi kashi, akwai eau de parfum, akwai eau de toilette, akwai su kala kala. Kuma abin da ya shafi, banda abin da ya shafi turaruka, akwai abubuwan da ya shafi mai, akwai na yara, akwai na manya, akwai mai fito da asalin kala. Kuma muna ba da maganin skin problem. Ko da mutum ya shafa mai ya lalata mai jiki, muna da magani kala kala, kamar maganin irin su pimples da sauran haka.
Sabulai ne? Na ga gasu can kaman duk an danke su.
Akwai abubuwan da ya shafi shi ma sabulai, nan ma muna da shi. Ma muna ba da maganin ko da an shafa mai ya kawo irin knuckles ɗin nan, muna ba da magani da irin su black spots.
Alhaji Rabi'u, na ji kamar an ce kana sai da supplement haka na mata dai da sauransu, ya abin yake ne?
Tabbas akwai supplement kala kala.
To zan iya ganin ko da sample guda ɗaya ne?
Yawwa, yanzu misali akwai abin da kamar akwai Lady Capsule na kamfanin Dr. James. Wannan akwai Kurma Capsule. Wannan akwai su Gluta White.
Shi ina Kurma Capsule ɗin?
Gashi nan. Wannan akwai kuma wani, akwai irin su vitamin C, akwai wasu kalolin ma daban wanda yanzu ma har sun ƙare. Kuma Yawwa, shi duk da kalmar supplement, supplement akwai bambanci tsakanin supplement da drugs.
Me amfanin wannan?
Supplement shi kayan itatuwa ne gabaki ɗaya wanda aka haɗa su gabaki ɗaya kamar kaɗa, wanda yake da amfani a jiki. Saɓanin drugs, shi drugs abin da ake kira ƙwaya kenan. In ka sha kai, ko da misali hatta kanka na ciwo aka ce ka sha guda biyu, ka zo ka sha fiye da guda biyu, sai ka zo kana ka ji ka bugu gabaki ɗaya. To amma abin da ya shafi supplement, daga zaran kayi amfani da shi jikinka zai gyaru, kuma gashi bai da side effects. To shine akwai su kala kala, akwai wanda yake sa haske, akwai wanda yake cire ƙuraje, akwai abubuwa da yawa, akwai mai na yara, akwai wasu abubuwa da yawa.
Na ji kuma an ce kayan yara ko?
Har da mai na yara gabaki ɗaya, wanda gabaki ɗaya akwai irin wannan, akwai man kuma da gabaki ɗaya bai da abin da tura suke kira, akwai paraben da sulfates, wannan gabaki ɗaya a likitance an hana gabaki ɗaya ce yaro yana amfani da shi.
To za mu iya
To muna da mai irin waɗannan wanda ba su da wannan paraben da sulfate, suna nan kala kala. Kuma bugu da ƙari ma, banda wannan ma akwai muna sai da mayukan da ba su da chemical, ba su da hydroquinone, ba su da mercury, ba su da irin matsaloli irin kamar skin problem irin na irin dermatitis. Wato wani abu zaki ga mutum ya shafa mai, ki ga wani waje yana kamar kyasfi kyasfi, yana wani farfar haka da sauransu. Muna ma da maganin wannan abubuwa. To akwai wasu abubuwa kuma da yawa, akwai toothpaste, akwai man kitso kala kala, kai hatta in mace gashin ta ma yana karya, muna da magani. Akwai sabulai kala kala, muna haɗa sabulai. Akwai abubuwa da yawa. Bugu da ƙari, gani ya kori ji.
Sai mutum ya zo, insha Allah.
Masu kallo, kun dai ga yadda tattaunawa mu ta kasance tare da Alhaji Rabi'u Beauty Guarantee. Ina mata masu aji kai, ina iyaye, ina angwaye, amare dai da sauransu, duka ku garzayo ku zo shagon Alhaji Rabi'u Beauty Guarantee. Ban ɓaci da kowa ba, har da tsofaffi, ƙananan yara ma. Ina uwar gida wanda ba kya son gyara jikinki, da Allah ki fara, saboda baba kai ya miki kishiya. Ki leƙo shagon Alhaji Rabi'u Beauty Guarantee, gani dai ya kori ji, sai mu ji daga gare ku.